Matsalar ƙasar nan abu biyu ne: saɓon Allah da rashin jin tsoron Allah. Wayannan abubuwa guda biyu, abinda kuma ya kawo su shine abu ɗaya, rashin sanin Allah. Wannan abu ɗayan shi kuma ya kawo abubuwa guda biyu, shine rashin sanin Allah yana da gafara, inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Sannan na biyu, rashin sanin azabar Allah, ko a inna Allaha shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Idan mutum ya san wannan, to lalle ko ba ya saba wa Allah ba. To ina mafita? Mafita shine yawaita yin istighfari, yawaita yin istighfari. Annabi Muhammadu shi da bai ma da zunubi ya ce a rana nakan yi istighfari sau 70, a wani ruwayan ya ce ina yi sau 100. Sayyidina Hassan, jika Annabi Muhammadu, da aka sai da Fatimatu Zahra, an zo an same shi, ana ce masa, aka ce masa lalura ya mana yawa, me za mu yi? Ga shi ga firgici, ga tsoro, ga tashi hankali, ga yunwa, ga shi ba ruwa, ya za mu yi? Ya ce ku yawaita istighfari. Haka kakana Annabi Muhammadu ya gaya mun. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sai Annabi ya karanta wannan aya, ya ce Allah ya ce ku yawaita yin istighfari, Allah ya kasance mai yawan gafara ne. Yursilu sama alaikum midrara, Allah zai sauka muku da ruwan sama, ruwa mai yawa daga sama. Yumdidukum bi amwalin, zai bulbulo muku da arziki, wa banina, da 'ya'ya, wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Sannan Allah zai sanya muku gonakai masu albarka da yawa, ya sanya muku ruwa da za a samu albarka da yawa daga ciki. Saboda haka mu yawaita istighfari, Allah ya yafe mana.